Zuwa ga inda ta ebo wannan sinadarin da ta ebo. Fayanɗabi tiba'an li janir rahiqi min az-zuhuri wal iksari minhu liddikari ma yafidu anil hajati al-ajilati li waqti shita'i bi bardihi al-qaris wa gizaihi ash-shahi. To anan za ta yi taskace abun da ta ebo na wannan zuma, na wannan ruwan itace ɗin. Bayan ta sarrafa shi kamar yadda muka faɗa, masana suka ce lokacin da zuma ta ebo abun da ta ebo na sinadarai, wato kamar yadda suke cewa, wato shi ake cewa rahiq ko kuma nectar. Lokacin da ta ebo sap ko resin na furannin itace, to a nan a cikin cikin natan akwai wani giddatun da ake ce masa polypharyngeal gland. Yana tsitto wani sinadari da ake mai suna enzymes wanda ake ce masa invertase. Shi ne ke sauya wannan abun da ta ebo ɗin ya mai da shi zuma, wanda shi ne za a taskace a ajiye shi. Saboda me? Saboda lokacin hunturu, a lokacin da babu 'ya'yan itace, shi ne za a yi amfani da shi, wato a ciyar da ainihin sarauniya, a ciyar da ainihin 'ya'yayen zuma waɗanda suke tasowa, waɗanda suke wurin ma na zuma su ma da shi za su yi amfani, har ɗan adam ma wato ya samu abun da zai amfani da su. Malam yake cewa la'alla agraba maktashafa ilmul hadisu, la'alla abun da ilimin zamani ya binciko shi mafi bada mamaki fi alamal hasharati, a duniyar ƙwari kam, huwa anna lil nahli lugatan kasatan yatafahamu biha an ɗariƙil raƙasi. Wato zuma tana da yare nata na musamman wacce take tattaunawa da 'yan uwanta ta hanyar wato wani irin jijjiga da take a tsakaninsu. Wato duk irin jijjiga da take yi tana ishara ga wani abu ne daban. Waƙad sharaha bi tafsili alimun almaniyun dammanaha kitabu al-musamma Hayatan Nahali Raqis, Hayatan Nahali Raqisi. Yace akwai wani masani, mutumin Almaniya, wato mutumin Germany, wanda a 1973 ya rubuta littafi mai suna Hayatun Nahali Raqis, wato rayuwar ƙudan zuma mai rawa, wanda rawan nan tafsiri ne na abun da ke cikin zuciyarta da ke fahimtar da 'yan uwanta ƙudan zuma na daga saƙon da take so ta sanar da su. Wannan malami wato beekeeper, yana daga cikin beekeepers na duniya waɗanda suka samu daraja ta kyautar Nobel, wanda ya lura da zuma wajen shekara 60 yana bibiyar zuma, yana gani yadda rayuwarta take gudana. A nan ne tabbatar da cewa zuma ma tana da wani yare na musamman da take isar da saƙon da take ɗauke da shi ta hanyar kaɗa fika-fiki da rawar da sawaye da makamantansu, wanda a 1973 wato hukumar wato Nobel ta duniya ta bashi kyautar wato Nobel. Yace faqad tabayyana li hadha al-alim anna linalati ash-shaghala fi jismiha min al-ajhizati ma yaj'aluha tastati qiyas al-masafati wal ab'adi wa zawaya bayna qurshi sham'i wal khaliyati. A cikin bincikensa ya gano cewa lallai ita zuma a cikin jikinta wato akwai waɗansu systems da suke ilmantar da ita na nisan zangon abubuwan da ke kewaye da ita na daga 'ya'yan itace da furanni da sauransu, na daga abin da take buƙata da su duka. Wato daga inda take akwai waɗansu kwamfutoci da Allah ya halicce ta da su, waɗanda za su shaƙo mata ƙamshin furanni daga nisan duniya, na daga gidanta zuwa wancan wurin. Za ta iya hakaito yawan nisan zangon da ke tsakaninta da wancan wuri ɗin da waɗannan kwamfutocin da Allah ya halicce da su. Wannan yana daga cikin binciken da ya sa ma aka bashi darajar Nobel. Yace innaha tastakdimu lugatan sirriyatin, yace sirriyatin fi takhadubi an ɗariqi raqasatin kasatin mu'abbaratin tunabbi'u biha akhawatiha an wujudir rahiqil hulwi. Yace wannan irin rawa da girgiza da take yi wani yare ne na asiri wanda take tattaunawa ta hanyar sa Tana ba da labari ga 'yan uwanta na cewa fa wuri kaza akwai fure wanda yake ɗauke da sinadari mai zaƙi. Wa tuhaddidu lahunna mawdi'ahu tahdidan daqiqan, har ma za ta yi wa 'yan uwanta ishara da waɗannan furen, ta kaifa, ta nuna musu tsakanin inda suke da inda shi furen yake, a ce akwai nisan zango na kaza. Min haisu zawiyatil ittijahi ilayhi wa bu'udihi an baitiha, ta nuna musu nisansa da nisan inda suke ɗin ya kai kamar kaza, ta yare na asiri da Allah ya kimsa mata, ya kimsa musu kuma fahimtanta na daga wannan labari da take basu. Yace wa hiya kulluha haqa'iqun aghrabu min al-khayal. Yace ai wannan abu ne wanda yake ya wuce tunani, ya wuce tunani. Walakinnaha min ayati llahil mu'ajjizati, sai dai kawai wannan ayoyi na Ubangiji masu gazar da wato halitta. Allati kashafa ilmul hadisu an ba'di asrariha, wanda ilimin zamani wato ya binciko waɗansu asirai na wannan ilimi ɗin, ba'da 14 qarnan, bayan ƙarni 14, min nuzulil Qur'ani, bayan saukar Alƙur'ani. Wato anan kaga anan mutumi ne fa wanda ba musulmi ba, amma yana gaskata abun da Alƙur'ani ya faɗa, ko ya sani ko bai sani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, bismillahir rahmanir rahim, wa auha rabbuka ilan nahli anittakizi minal jibali buyutan wa minash shajari wa mimma ya'rishun, summa kuli min kulli samarati fasluki subula rabbiki zulula, yakhruju min buduniha sharabun muktalifun alwanuhu fihi shifa'un linnasi, inna fi zalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce, wa auha rabbuka ilan nahli, Allah wato shi yake ishara wato ga zuma, ya ce mata anittakizi, ki riƙi, minal jibali buyutan, ki riƙi wato duwatsu zaman gidaje, wa minash shajari, ki riƙi itatuwa zaman gidaje, wa mimma ya'rishun, da kuma kango kango da ake ɗorawa zaman gidaje. Summa kuli min kulli samarati, sannan ki ci daga dukkan 'ya'yan itace, fasluki subula rabbiki zulula, ki bi hanyoyin ubangijinki da ya forar miki. Yace yakhruju min buduniha sharabun muktalifun alwanuhu. Yace Allah cikin ikonsa yake cewa wannan zuman da muka mata wannan ishara ɗin, sharabun muktalifun alwanuhu, abun sha mai saɓani daban-daban na fitowa wato daga cikin cikinta. Wata zumar za a ganta fara, wata ja, wata baƙa, wata baina zalika. Ya ce fa fihi shifa'un linnasi, fihi a cikinta, wato kaga aka gabatar da jar wa majrur lil iktisasi, lil qasri, wato iza, wato at-taqdimu yufidul qasra, yufidul iktisasa, kamar yadda malaman balaga suka ce. Idan aka gabatar da ma, wato taqdimu ma haqquhu ta'khiru yufidul iktisasa wal qasr lil inayati fihi. Wato duk abun da al'adarsa dama a ƙarshe ke zuwa, sai Allah ya kawo jumlarsa daga farko, yana tabbatar maka da cewa akwai wani asiri a ciki. Sai Allah ya ce fihi, a cikin ta fa, shifa'un, wato akwai waraka. Kuma shifa'un ɗin Allah ya kawo shi nakira, ya kawo shi in a common noun, wato yadda zai shiga kowane ciwo kenan. Ya ce akwai ga waye? Linnasi, ga mutane. Saboda me? Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah shi ya halitta muku abun da yake doron ƙasa nan gaba ɗaya domin ku. Wato dabbobi da tsuntsaye da sauransu, in sun sha zuma ma albarkacin mu suka ci. Allah ya ce to fa ga wa'azi, inna fi zalika, lalle anan, la ayatan, aya ce, li qaumi yatafakkarun, ga mutanen da suke wa'azantuwa. Idan muka duba anan, wato umurnin da Allah ya yi, ya ce ittakizi minal jibali buyutan, umurni ne na ta'anisi, ba na taskiri ba. An yi wa mu'annasat umurni ne, wato mataye aka yi umurni, ba mazaje ba. In ka duba duk duniya, in aka ce maka aiki ne a sauran jinsi na halittu, su waye ma'aikata? Mazaje su ne ma'aikata. Amma a duniyar zuma kuma hakan ya zo daban. Mataye su ne masu aiki ɗin. Shi yasa Allah ya ce ittakizi minal jibali buyuta, wato ki riƙi wato duwatsu zaman gidaje. Sannan ya sake ce mata Fasluki subula rabbiki zulula, ki shigi tafarkin wato Ubangiji da ya fore miki masu wato masu sauƙi. Kaga nan ma mata aka yi umarni. Sannan aka ce yakhruju min buduniha, wato abun sha mai launi daban-daban na fitowa daga cikin cikinta, ita matar zumar kenan, ba maza ba. To anan in ka duba sai ga al'ada yadda take tafiya a duk al'ummar duniya, ko mafi inda ka duba duka ma'aikata sai ka samu maza ne. Amma kuma anan a duniyar zuma kuma waɗanda aka umarni ma'aikatan duka mata ne. To sai da bayani ya zo mana a bincike na zamani a nan muka gane haƙiƙanin yadda al'amarin yake. Sai aka samu duniya masana suka ce, beekeepers na zamani kenan, suka gane wato duniyar zuma akwai kashe-kashe guda huɗu. Akwai malikatun, sarauniya, wacce haƙƙinta samar da ƙoyaye da za su samar da zuriyoyi na baya. Na biyu su ne azzukuru, mazaje. Su a cikinsu ‘yan kaɗan ne su mazajen, ba sa wuce ɗaruruwa. Na uku su ne ashagalat, mataye, su kuma dubunnai ake samu, wanda duk ayyuka na ebo ruwan itatuwa, na ebo ruwa, na ginin kwasfa inda suke, na samar da ruwan zuma, na tsaftace wuraren, na lura da ƙananan ƴaƴaye, na ciyar da ita sarauniyar, samar mata da abinci na daban, samar da ainihin giza'ul malaki, wato royal jelly, ebo wato wannan ebo pollen, wato iri na 'ya'yan itace. Akwai wata tsaba da suke ebowa banda ma ruwan zuma da ke cikin cikinsu. Sawayensu na ebo wata tsaba wanda ana ce mata pollen, wanda ita ma tana da nutrition sosai, ana samunta a wajen beekeepers. Sannan kuma suna samar da, banda zuma ɗin, suna samar da wani abu da ake ce masa sham'un, shine propolis. Propolis ruwan 'ya'yan itace ne yake haɗuwa da wani secretions da ke fitowa daga jikinsu suke samar da shi. Shi ma yana nan wani abu ne daban. Wato banda ita zumar kenan muna da abubuwa guda uku: akwai royal jelly, akwai pollen, akwai propolis. Banda ita zumar karan kanta. Duk su waye suke samar da wannan? Duk matayen zuman ne. Shine ana Allah cikin ikonsa, in ka duba sai umurnin duka sai ta nuna wa mata, mata ne, mata ake umurni. Kuma bincike na zamani tabbatar da haka. Kuma duk wanda suka bincike ma, mafiya yawa ma za ka samu ba musulmi ba ne. Wato Allah yakan bayyanar da ikonsa da mu'ujizarsa da gaskiyarsa a ɓangaren ma wanda ma bai yi imani da shi ba, don kai musulmi haka in ya zame maka izina, ya kasance maka wa'azi. Wannan kenan. Allah yake cewa inna fi zalika, lalle anan duka ba komai bane, la ayatan, aya ce, liqaumi yatafakkaru, ga mutanen da suke tafakkuri, wanda suke tadabburi. Wannan anan muka duba, malamai suka ce wa tastati'ul ashiratul wahidatu minan nahli an tajma'a nahwa 150 kilogram minal asali. Wato zuriya ta zuma, wato zuma a duk inda al'ummata take, takan iya ta tara zuman da ta kai kilo, wato kilogram 150. Wato za ta iya samar da kilo 150 in dai ba tare da an mata shishigi ba. Minal asali fil mawsimil wahid, wato a zango guda za ta iya samar da kilo 150 in dai babbar wato zuriya ce ta zuma, wanda za a samu ƙudan zuma kamar 30,000, 40, 50, za su iya samar da kilo 150 na zuma. Ya ce wal kilogram wahid min al asali yaklufu nahalatu baina 20,000 to 150 alfi hamlin min ar-rahiqi tajma'uha ba'da an ta'ira masafatan tu'adilu muhit al-ardi. Yace samar da kilo 1 na zuma, kilo 1 na zuma, zuma takan yi tafiya wance ai je ka ka dawo zai kai sau 20,000 zuwa sau 150,000. Kamar yadda Pamplona Roger ya faɗa a cikin littafinsa Encyclopedia of Medicinal Encyclopedia of Foods and Their Healing Power, yake cewa wato kilo 1 na zuma, kilo 1 na zuma, wato zuma za ta ziyarci furanni daban-daban sau miliyan 2 zuwa miliyan 6. Za a ziyarci furanni daban-daban miliyan 2 zuwa miliyan 6 a samar da kilo 1 wato na zuma. Shi yasa zuma ta tattaro magunguna da yawan gaske, magunguna bila adadin, har gobe bincike ake na abun da zuma take magancewa, ba a yi komai ba. Saboda me? Saboda ta ebo furannin da ba san iyakansu ba. Idan muka duba abun da ake haɗa magani da su, abu guda uku ne: ko ma'adinai, ko dabbobi da tsuntsaye, ko kuma tsirrai. To tsirrai su suka ɗauki sama da kashi 70 na duniyar magani. To ita zuma kuma ita kaɗai za ta je ta sha miliyoyin furai, ta zo ta samar da zuma da su, tana ɗauke da sinadaran waɗancan itatuwan da ta shawo zumarsu. Kuma abun mamaki, ka duba wata hikima ta Ubangiji, beekeepers, wato masana zuma, waɗanda suke aikin zuma, sun ittifaƙi cewa zuma ba ta shan furen bishiyar da take da guba. Ka duba wani ikon Allah. Zuma ba ta shan furen da ke da guba, ballantana ta kawo guba a cikin gidanta, har ma kai ɗan adam ka je ka amfani da shi ka sha guba. To kaga wannan wani ikon Allah ne na musamman. Malamai su ce, wa qad asbatal ilmu ala anna iktilafa kulli min tarkibi turbati wal mara'i allati yaslukuha an-nahlu yu'assiru tasiran kabiran fi launil asali. Masana sun ittifaki cewa nau'o'in tsirrai da ta sha furensu da kuma yanayin ƙasar wurin suna da tasiri akan nau'in zumar da za a samar. Yanzu misali kamar mu nan jihar Gombe, mun lura da cewa duk zumar da, in dai zuma a nan jihar Gombe aka same ta, in dai 'yar Gombe ce kuma ba ta da gishu, ba a cunkusa mata waɗansu abubuwa ba, za ka same ta zuma ce fara tas, irin asalin musaffa ɗin da ake nema ɗin kenan. Za ka same ta fara tas ce, fara tas za ka same ta, ba ma ja ba, fara tas za ka same ta. Duk inda zuma take a duniya, za a iya kwatanta ta da irin wannan zumar. Mun sha kwatanta zuma da suka zo, zumomin da suka zo daga nisan duniya, amma sai ka samu tamu ta nan gidan ta yi gaba da su. Saboda me? Saboda wataƙila nau'o'in 'ya'yan itacen mu da kuma yanayin ƙasar mu ita ce ta haifar da wannan. Ai babu mamaki, ba an ce ma hatta shanu ma, dabbobi ma nan, idan aka ɗauke su daga nan jihar Gombe, in aka kudu da su, aka ce an fi sayan namu na nan jihar kafin a sai na waɗansu jihohi, wataƙila ko saboda daɗin naman su ko wani abu makamancin wannan, wallahu a'lam. To muhalli yana da tasiri wajen nau'in zuma da za a samu. Wannan kenan. Kamar yadda muka alkawari cewa za mu taɓo abun da ya shafi magunguna da zuma ke magancewa, mun faɗi cewa ana gane zuma mai kyau. Da mun ce ana gane zuma mai kyau ta sa kan ashana a ƙyasta ta kama, ko a ɗiga ta a ƙasa bata baje ba, ko a sa yatsa ciki a ɗago ta yi zare bai tsinke da wuri ba. Sai wani ɗan uwa ya ƙare mu cewa masu cogen su ma sun gano hanyoyin da za a yi hakan kuma su yiwu da zumar cogen kuma. Sai kwatanta mana ga yadda ake gane zuma mai kyau. Shine ka samu zuma ka saka ta a cikin tambulan fari tas, sai ka rufe tambulan ɗin nan, sai ka girgiza ta, ka sa zumar kamar kwata, kwata biyu kuma na ruwa. Ya ce in ka buɗe za ga ta yi kumfa, kumfan nan ba za ta gushe da wuri ba. Sannan kuma in ka sunsuna ta za ka ji tana ƙamshin furanni, amma in ta coge ce ba za ka ji tana ƙamshin furanni ba. Sannan kuma waccar ta cogen idan aka girgiza ta ba za ta yi kumfa ba kwata-kwata. Sannan ya ce gilas ɗin in ka ɗauke sai ka ɗora kan tafin hannu, sai ka duba cikin zuman. In dai ta coge ne za ga tafin hannunka ƙiri-ƙiri. Idan kuma zumar ce asali, ba abun da za ka gani banda zumar.
To waɗannan su ne sahihan hanyoyin da ake gane zuma a yanzu. Da ake gane zuma. Sannan kuma zumar in kana so ta yi amfani, to kada ka dafa ta. Abubuwan da muke faɗa nan duka, in ita kaɗai za ka yi amfani da ita, kar ka dafa ta. In ka dafa ta, ka rage antibiotic da antiseptic nata. Ka sha ta yadda take, a taskace ta wurin da babu zafi, a tace ta, tata ta rana, a shanya ta a rana, a matse ta, matsewa ta gargajiya, tana aka fi samun zuma mai kyau. To idan aka yi haka, to wato za a mori zumar da muke ambaton ta nan duka. Masana suka ce wato zuma, ƙididdiga ta tabbatar da cewa tana maganin kansa, ita kaɗai ɗinta in ka same ta a bisa tsarin da muka faɗan nan. Sai dai ma dai ka raɓa mata magunguna na kansa ɗin su daɗa ƙarfafa, su ƙarfafi juna wajen maganin kansa ɗin. Masana suka ce an tabbatar da cewa waɗanda suke aikin zuma, wato ba a samun masu kansa a cikinsu. An yi bincike cewa duk wata cibiya da ka samu ana aikin zuma, kamfanin zuma ce, saboda ta'ammuli da zuma da suke yi, ba a samun masu kansa a cikinsu. Wannan shi ke tabbatar maka da cewa zuma tana maganin kansa. Insha Allah idan muka dawo za mu yi tafsirin wannan bayanin gwargwado yadda masana suka ambace shi, gwargwado da, saboda mai abun mamaki ne a ce gashi suna aikin zuma, amma kuma a cikinsu ba a samu masu ciwon kansa. Wani dalili ne yasa ba a samun kansa ɗin a tsakaninsu? To masana sun yi, waɗansu suka ce ita zumar karan kanta tana ɗauke da sinadarai daban-daban da suke maganin kansa, hana kumburi kwata-kwata. Waɗansu suka ce akwai, tana ebo wata tsaba mai kama da tsaki ta 'ya'yan itace wanda ake ce mata pollen. To amfani da ke suna amfani da shi yau da gobe, shi ma yana hana ainihin ginuwar kumburi a cikin jiki. Waɗansu kuma suka ce a'a, zumar ce takan cizo su wani lokaci. To dafin da take saka musu a cikin jikin nan, waɗansu suka ce shi ke da tasirin da ke hana wato ginuwar wani kumburi a cikin jikinta gabaki ɗaya. To wallahu alamu dai, insha Allah in muka zo karatunmu na gaba za mu daɗa tafsirin wannan gaba domin mu gane menene ya fi kusa da gaskiya. Abun da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Sai mun gamu a shirin na gaba, za mu ɗora inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.